Assalamu alaikum warahmatullah. Yawa da fatan kuna da alheri yake muku. Ziyaran Premier Minister Ali Lamine Zeine a Libya, akwai abubuwa masu muhimmanci wanda ya kamata 'yan ƙasa mu sani, musamman ma mazaunan Libya, amma sai harin Niamey kenan ya faru, abu ya ɗauke ma kowa hankali. To akwai taro mai muhimmanci da Prime Minister Ali Lamine Zeine ya yi da ma'aikatan ambassade kin Niger a Libya, wanda yake da kyau musamman ma ku matasan 'yan Libya ku gane cikin ƙoƙarin da Prime Minister ya yi. Duka dai kun sani kuma kun yi ta maganganu bisa taro da aka yi tsakanin Prime Minister da ma'aikatan ambassade da 'yan Niger. Wannan dai takin shi ko kun sani, kuna can kun ga abin da ya faru. Akwai taro mai mahimmanci wanda Prime Minister ya zamna da ma'aikatan ambassade. Kahin shi ya zamna da Premier Minister kin Libya. A taron da Prime Minister ya yi da ma'aikatan ambassade, ya ce musu a zaman da ya yi tare da Prime Minister kin ƙasar Libya, Prime Minister kin ƙasar Libya ya tado maganan 'yan hijira kenan, yawancin ku wanda kuka bar Nijar kuka je Libya neman wani abu. A cikin wannan taron ya ce maganan da Prime Minister Libya ya yi ma Prime Minister Ali Lamine Zeine namu na Nijar shine na cewa su mahukuntan Libya suna yaba halin ɗan Nijar a Libya. Ya yi magana amma shi Prime Minister Libya rashin takardu na 'yan Nijar da suke da a cikin Libya. Prime Minister Ali Lamine Zeine ya ce Prime Minister Libya ya gaya mishi na cewa su hukumar Libya za su yi ƙoƙarin su sauƙaƙa ma 'yan Nijar da suke Libya samun takardu. Har a wurin Prime Minister ya yi ma 'yan ambassador magana na cewa su yi ƙoƙari duk yanda ake kowane ɗan Nijar alal aƙalla kafin ya yi fasfo, alal aƙalla ya zamanto kowane ɗan Nijar yana da carte consulaire. Abu ne mai mahimmanci don girmamawan da mahukuntan Libya suke yi ma 'yan Nijar. Dole kenan sai muna da takardu, kuma aƙalla takardun da zamu yi su ne mu fara da carte consulaire. Prime Minister a taron da ya yi da 'yan ambassade ya jayo hankalinsu na cewa su riƙa fahimtar da 'yan Nijar, su riƙa yin sensibilisation. Ya yi ma magana ya ce yana fatan bayan tafiyan shi kenan nan da wani ɗan lokaci ya zamanto cewa ambassade tana yin taro da 'yan Nijar da a fahimtar da 'yan Nijar da farko haƙƙin ɗan Nijar in kana zaune ƙasan waje da kuma wajibin da ya kamata ka kare. Prime Minister nan jayo hankalin da ya shine na cewa matasanmu, idan hukumar Libya tana girmama ɗan Nijar, to yana da kyau mu ma 'yan Nijar gaba ɗaya ya zamanto cewa mu ma mun riƙe wannan mutuncin. Kenan jayo hankalin da ya ma ma'aikatan ambassade shine na cewa su riƙa zama da 'yan Libya dan a riƙa jayo hankalin 'yan Libya. Kuma ku kun sani matasa, akwai abubuwa da kuke yi a cikin Libya wanda ya kamata gaskiya ku gyara halayenku, ba wai zancen zage-zage ba, a'a, wata huta ma da wani sa kaya da wani aski da wani abu, abu ne wanda shi Balarabe zahirinka yake kallo ya yi hukunci. Ko kai sahabi ne, in ya ganka da wasu kaya marasa kyau ko ganka da wani aski mara kyau, sai ya ma wani mugun tunani. To yana da kyau kenan wannan halin mu san yadda muka yi muka kare shi. Bayan Prime Minister ya jayo hankalin ma'aikatan ambassade su riƙa yin taro na sensibilisation na faɗakar da mutane, sannan kuma ya ma ma'aikatan ambassade tunatarwa na cewa su yi ƙoƙari duk yanda ake su riƙa tashi tsaye idan wani ɗan Nijar yana cikin wata matsala, su tabbatar da cewa su ma'aikatan ambassade sun tahi sun yi ƙoƙari a ƙa'idance sun hidda ɗan Nijar daga cikin matsalan da yake. Ya ce wannan shine fatan da yake idan sun koma gida, in suna jin labarin 'yan Libya, su riƙa jin cewa ambassade tana kama ma mutane. Amma a nan ƙarin ni da zan yi, dole matasa mu gane ambassade ba komai take iya ba. Ambassade a ƙa'idance tana da limit kinta a diplomasiyance. Ba komi ba ne ambassadeur ko ma'aikatan ambassade za su je su ce ma mahukuntan Libya dole ku yi mana, babu wannan magana. Suna da abun da za su iya yi, akwai abun da ba su iyawa. Kenan kar ku ga ko wasu matasa sun shiga wata matsala ko kuna so a je a yi muku wani abu, ambassade idan ba ta yi ba, mu nemi mu sani cikin kwanciyar hankali menene ya hana su, kuma da fatan su ma za su riƙa yi ma 'yan ƙasa bayani don aiki ya tafi tare. A cikin duka har matsalan 'yan Libya da Prime Minister ya jayo hankalin 'yan ambassade su riƙa ƙoƙari don hidda su, har yayi maganan mutane da yawa wanda suke so su koma gida. A nan Prime Minister ya ce idan akwai mutane 'yan Nijar da yawa a Libya wanda suna so su koma gida, Prime Minister ya ce to menene zai hana ambassade ta diba hanyoyi ta gani yadda za a yi 'yan Nijar su koma gida. Prime Minister ya ƙara maimaita da cewa girmamawan da 'yan Libya suke yi ma 'yan Nijar, amma kuma duka ƙasashen waje, ya ce ba wai abu ba ne ya zo a farhazar kawai, a'a.
Dan cewa ne kullum shekara da shekaru uwayen uwayenmu da suke hita ƙasashen waje, kuma Libya tana cikin su, sun riƙe reputation, sun nuna cewa mutanen kirki ne, sun riƙe amana, ba su yin wani shashanci. Ya ce da fata ambassade za ta yi ƙoƙari ta ƙara faɗakar da 'yan ƙasa a Libya don su riƙe wannan abun, don mu riƙe mutuncin kanmu. A cikin réunion ya yi musu maganan ƙoƙari da ake yi a Niger na bunƙasa ƙasa, ya yi maganan mobilisation générale, ya yi maganan ayyuka da yawa. Sannan kuma Prime Minister daga baya dai kam rencontre da ya daban-daban, amma abun da ya shafi 'yan Niger a Libya, Prime Minister ya zamna da ma'aikatan ambassade sun tantauna, tunda su ambassadeur ya sabke ma Prime Minister abubuwan da ya kamata, shi ma Prime Minister ya ba da umarni. Prime Minister shine shugaban gouvernement tamu ta Niger. Prime Minister shine yake ba ministan harkokin waje umarni. Prime Minister kuma shine kenan mai gidan ambassadeur, shine mai gidan Bakary Yaou Sangaré. Ya ba su umarni na cewa su tashi su yi aiki, kuma su ƙara faɗakar da 'yan ƙasa, kuma su kama. Kenan a nan fatan da muke, ambassade da gaske ta kama, insha Allah, Allah ya kama musu, kuma da a ci gaba da neman mafita kuma da gyara halayen zaman 'yan Niger da suke Libi. Matasa, yana da kyau kullum mu riƙa gane da cewa Prime Minister na ƙasa ya tashi ya yi tahiya ga wata ƙasa ba ƙaramin abu ba ne, sai dai idan abu ne mai matuƙar muhimmanci. Kuma Prime Minister zan mu ce ya sabke nauyin shi na cewa ya zamna da ambassadeur da ma'aikatansu gaba ɗaya dan ya diba halin 'yan Niger, kuma daga wajen shi, shi da sunan shi shugaban hukuma, ya ba da umarnin da ya kamata a bi. Shine ya kamata ku sani, kuma ku ci gaba da addu'a, ku ci gaba kuma da sasantawa da tattaunawa cikin hankali tsakanin ku 'yan Libi da tsakanin ma'aikatan ambassade ko kuma hukuncai. Kullum muke fatan ku haɗa kanku, matasanmu na Libi. Idan ku haɗa kanku, wala al'amarinku babba ne, ko a Libin ko a Niger kin. Da fatan za ku ci gaba da haɗin kai, kuma da fatan duka mafita za ta ci gaba da zuwa ga duka 'yan Libi da yake wata matsala. Da fatan insha Allah su ma ambassade Allah ya ba su ƙarfi, kuma Allah ya zukanci zukatanmu mu duka don mu yi ma 'yan ƙasa aiki, don mu riƙe responsibility da wajibin da aka ɗora mana akan mu, musamman ma ma'aikatan ambassade. Allah ya kawo gyara, Allah ya kawo mafita, Allah ya kawo haɗin kai ga matasanmu a Libi, kuma da ma mu dukanmu 'yan Niger. Allah ya kama mana insha Allah. Allah ya samu dace.